Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir kashi na 33. Nuriya, Abdulkadir ya kira yana bubbuga ta. Idanuwanta ta buɗe da kyar tana yin miƙa. Dalla ki tashi, ƙarfe 6 fa. Wata irin miƙewa Nuriya ta tana kallon shi. Ƙarfe 6, 6 fa. Ba mu yi sahur ba, baka tashe ni ba. Wani irin kallo Abdulkadir ya watsa mata yana jan tsaki. Ba ke kamata ki tashi ba ki dafa mana abin da za mu ci? Ni ne zan tashe ki? Shagwabe fuska ta tana jin idanuwanta sun cika da hawayen bakin ciki. Duk inda suka zama rashin mutunci da Anas yana tashin ta lokacin azumi. Tun da garan da bata yi sahur ba ta zama abin tausayi, a kwance ta wani shame shame. Shine Abdulkadir zai sauke mata faɗa kamar akwai inda aka rubuta cewa ita ya kamata ta tashe shi a dole dole. Kai ma idan ka tashe ni ai ba wani abu ba ne masoyi. Ta faɗi wani abu na tokare mata wuya. Bangance idanuwan shi Abdulkadir yayi, magana zaki faɗa min? Ya buƙata cike da neman ta furta wani abu ya soke mata faɗan shi. Kai ta girgiza a hankali hawayenta na ƙara taruwa. Kwafa ya sauka daga kan gadon ya wuce ban ɗaki. Abin ya haɗe mishi waje ɗaya. Ga bakin cikin rashin sahur, ga asuba da ya rasa. Ga Nuriya da za ta yi mishi kuka rashin dalili. Sai dai dan watsa ruwa a gaggauce tukuna ya alwala ya fito. Ba ma shi da kaya a ɗakin nata, dole sai ya je ɓangaren Wahida. Nuriya ya kalla da bata ko nuna alamar tashi ba. Ki ba za ki yi sallah ba? Kafafuwan da ta sako daga kan gadon. Ba za ki wanki ba kuma? Ban ɗakin ki baya shiga miki ido? Me yasa ba ki wankewa ne? Da kyar ne wanka a ciki. Abdulkadir ya karasa yana wucewa ya fice daga ɗakin. Wannan karan hawaye ta ji sun zubo mata. Wani malolan bakin ciki na tokare mata ƙirji. A haka ta ɗauro alwala ta dawo ta gabatar da sallah asuba. Tana idarwa ta koma ban ɗakin, ta sa tsintsiyar da take a ciki ta wanke shi sama sama ko omo bata saka ba. Ba za ta fara ƙara da ƙarfinta a ban ɗaki tun yanzu ba, don wani sharri ma cikin ta har ya fara murɗawa da alamar yunwa. Wani zanin da ta ɗauka ta haɗa ta kulle kayan wankin da suke cikin ban ɗakin ta kulle su. Ta dawo ta cire zanin gadonta dan yayi dauɗa sosai, shi ma ta kai ban ɗaki ta ajiye akan wancan kayan wankin. Za ta fitar da su tunda Wahida ta dawo. Abdulkadir kuwa ɗakin Wahida ya wuce, yana tura wani kamshi ya cika mishi hanci. Ɗakin a gyare yake tsaf, ta sake zanin gado, ko ina tsaf tsaf, tana zaune akan gado ta miƙe kafafuwanta. Ta goya Ikram ta gaba tana kwance akan kirjinta. Hannunta ɗaya riƙe da Alƙur'ani. Ba zai ce ga kalar ɗinkin jikinta yadda take zaune ba, amma atamfa ce. Ta ɗaura ɗan kwalin atamfar, fuskar ta fayo babu kwalliya. Amma ta yi mishi kyau har zuciyar shi dukawa take. Sai da ta idar da ayar da take karantawa tukuna ta ɗago idanuwanta ta sauke akan Abdulkadir ɗin. Ina kwana? Ta furta cikin sanyin muryarta. Tana ɗan mishi murmushin da ya ji zuciyar shi ta ɗan nutsu. Wahi, ya kuka tashi? Ɗan langwabar da kai tai, alhamdulillah. Idanuwan shi Abdulkadir ya kankance mata. Shine baki tashi mu ba? Mun makara yanzu fa muka tashi ko sallah ban yi ba. Ware mishi idanuwa Wahida ta yi, ita ba sahur take yi ba, sai dai in ta tashi ta yi brush ta sha ruwa. In tana da kankana ta dan sha dan samun ladan sahur din, ko ta ci dabino wasu lokutan. Yau din ma hakan ta yi, za ta yi ƙarya idan ta ce ba ta yi tunanin duba ko Abdulkadir din ya tashi ba, tunda ta san yadda yake wahala idan bai yi sahur ba. Kawai dai ta tsinci kanta da share kuma me yake son yin tasiri a kanta. Na ɗauka kun tashi, ka san ni ba sahur nake ba. Kai kawai Abdulkadir ya dan jinjina mata. Ba sai ta faɗa mishi ba, ya san fushin da take yi da shi ne. Ko ya tashi Wahida za ta sake kiran shi ta tabbatar da hakan. Wahala take son ya sha, kuma zai sha yau din ya sani. Kaya ya wuce ya ɗauka, ina ganin yadda Wahida din bata ce ya bari ta ɗaukan mishi ba. Ka ɗauki na kwana 2 ka wuce da su sadauki. In ka ɗauki kaya ka je da su ɓangaren ta ka cire a can ka bar mata a can. Kar ka dawo min da sunan dan Allah. Ta ƙara shi magana da roƙon shi kamar yana da wani zabi. Ki zo ki ɗauko min to. Abdulkadir ya ce kamar ƙaramin yaro. Qur'anin ta ajiye ta tallabe Ikram ta sako daga kan gadon. Kaya ta ɗauko mishi, riguna da gajerun wanduna har na kala biyu. Tunda shi ba manyan kaya yake sakawa ba. Yana da su, in ta yi magana kan ya saka bakinta ne yake tsini, ba zai sa ba. Baya son manyan kaya. Hannun shi ta ɗago ta saka kayan a ciki, ta yi mishi murmushi har da suka fito. Idanu Abdulkadir ya kankance mata. Ko turare baki fesa min ba. Ba fa kai sallah ba, lokaci na wucewa kuma. Wani irin shagwabe mata fuska yi, ta wuce ta koma ta yi zamanta. Ta ɗauki Alƙur'ani ta cigaba da karantawa a bayyane. Da kanshi ya je wajen madubinta ya ɗauki tarurruka ya feshe kayan da shi. Ko inda yake ma Wahida bata kalla ba, balle ya tunanin ko za ta yi mishi magana. Har ya gama ya fice daga ɗakin. Ta sauke numfashi ta cigaba da karatunta. Ko da ta idar bata fita ba sai wajen ƙarfe 10. Da Ikram ta fita, kar ta ajiye ta ta farka ta yi ta kuka, don wanki za ta yi kafin su ɗauke wutar su. Sai da ta fara share ɗakin wankin tukuna ta koma ɗakin ta ta ɗauko jakar da suka dawo da ita. Tana cikin fito da kayan wankin sai ganin Nuriya ta yi kamar mikiya ta duro ɗakin wankin. Da ƙaton zanin gado da alama kayan wanki ne a ciki. Lafiya? Wahida ta tambaya. Ta tsare Nuriya da idanuwa cikin yanayin da ya sa Nuriya jin duk ta dabirce. Wahida ɗin na mata wani kwarjini na ban mamaki. Don ko babu fara a fuskarta ba ta haɗe gida sama da ta ƙasa haka. Ina kwana? Nuriya ta faɗi saboda ta rasa abin da za ta ce. Kafin ta yi saurin ɗorawa da ya jiki. Sai da Wahida ta kalle ta na wasu daƙiƙu ta sa ta jin da ta tsargu kafin ta amsa da lafiya. Ta ci gaba da hidimarta. Tsaye Nuriya ta yi mamaki duk ya gama cika ta. Kayan wankin ta ajiye ta juya ta fice daga ɗakin. Wankin ta Wahida ta dan ba shi da yawa, ta kwashe ta zuba a wata babbar roba. Ikram ta zo ta kwantar akan doguwar kujera ta sa fulo ɗin ta tare ta. Dan yarinyar ta cika juye-juye kar ta faɗo. Tukunna ta kuma ta ɗauki robar ta fita bayan gida inda igiyoyin shanya suke. Wanda Nuriya ta ajiye ta kwashe tana jin nauyin shi. Bangaren Nuriya da tunda ta shigo gidan za ta irga lokutan da kafafuwan da suka taka ta nufa. A tsakiyar falo ta ajiye mata kayan ta juya. Ɗakin wankin da ta janyo ta saka makulli ta rufe, ta ɗauki Ikram suka shige ciki. Nuriya kuwa fitowa ta idan ta kawo wani hijab da ta gani da datti.
Ta ci karo da jibgin kaya ajiye a falo. Sai Tetris tana kallon kayan cike da mamaki. Ba rashin lafiya bace take damun Wahida, wani hali na banza ne ta ɗauka da ba nata ba, dan bata santa da shi ba. Ranta a bala'in ɓaci ta ɗibi kayan wankin ta koma da su ciki ta ajiye a tsakiyar banɗakin. Ita ma tana da injin wankin ai, ba wai ba ta da shi ba ne ba. Kicin ta koma ta ɗauko leda omo ta dawo, tana kallon Abdulkadir da yake kwance yana danna waya. Masoyi, ta kira shi muryar tana fitowa a karye. Hakan ya sa shi ɗago idanuwan shi ya kalle ta. Ya ake amfani da abin nan? Dakuna mata fuskar shi, wani abu? Ya tambaya, ya sa kunya ta rufe ta. Dan ta tsana a ce duk irin wannan abubuwan na gayu ita bata iya ba. Muryar ta can ƙasan makoshi ta ce, na wanki. Miƙewa zaune Abdulkadir yana kallon ta cike da rashin fahimta. Hakan ya sa ta sake faɗin, injin wankin ya ake amfani da shi? Har lokacin kallon ta Abdulkadir yake yi. Da ina kika je da kayan, ba na ga kin fita da su ba? Maganar shi na saran ta ƙara ɓaci. Bangaren Wahida, ta amsa a taƙaice ba tare da ta yi mishi bayani ba. Wannan karan fuskar shi ɗauke da tsantsan mamaki. Me yake nufi da ɓangaren Wahida? Kanta ta sadda ƙasa ganin irin kallon da Abdulkadir din yake mata. Ita ke kai ta miki wankin saboda baki da hankali? Abdulkadir yake faɗi na jiran shi ya ƙara ɓaci fiye da yadda yake a ɓaci. Dan bai taɓa ganin irin wannan rashin hankalin ba. Shi yasa ya sai mata nata injin wankin ita ma. Yadda ma ba sai ta je ɓangaren Wahida din ba baki ɗaya akan maganar wanki. Yana ɗaukar abubuwa da yawa a rayuwar shi amma baya son raini. Ajiye ta kike da zaki kai mata wanki, Nuriya? Kanta ta ƙara saddarwa, hawaye na tarar mata a cikin idanuwa a karo na biyu daga wayewar garin yau. Ko kaɗan bata saba a saka ta a gaba ana mata faɗa ba. Ko a gida daman babu ne yake mata faɗa in ta yi wani abu. To sai ta yi abu 10 mama bata faɗa mishi ba. Ranta ɓaci yake duk idan aka yi mata faɗa. Balle kuma yanzu take jin ta girma da duk wannan abubuwa bai kamata ana mata su ba. Ranta a ɓaci ta ce, kar ka ce haka. Tunda shi ba zama yake a gidan ba, kuma Wahida ɗin na wanki mata, bai sani ba ne ba. Dama can nake kaiwa, yau ne kawai ta dawo da shi. Sosai Abdulkadir yake kallon ta. Wankin kike ɗauka da ganin sai ki kai ɓangaren ta sai ta wanke miki? Ya tambaya yana saka Nuriya jin kamar ta yi wani laifi ne. Wata yar dariya Abdulkadir ya da ko kaɗan bata da alaƙa da nishaɗi. Kafin ya sauko daga garin ya fice daga ɗakin ya doko ƙofa kamar zai karya ta. Bangaren Wahida ya nufa ko sallama bai ba. Yanda ya tura ɗakin ya sa ta buɗe idanuwanta daga baccin da ya soma fuskarta. Wanki kike ma Nuriya? Akan wani dalili? Ya buƙata yana jin yadda ran shi ya kai ƙololuwa wajen ɓaci. Baka taɓa kula ba ne sai yanzu? Wahida ta buƙata a sanyaye. Dan yana gidan Nuriya take kwaso wankin ta kawo mata ɓangaren ta, shi yasa ta ɗauka ya sani. Kar ki amsa min tambaya da tambaya, kar ki ƙara ɓata min rai wallahi. Yanda ya magana da yanayin fuskar shi yasa ta sauke idanunta daga cikin nashi. Akwai yanayin da ta san ba za ta fara gwada hakurin shi a cikin su ba, yanzu na ɗaya daga cikin su. Ko ban sai mata injin wankin ba, akan wani dalili zaki mata wankin? Ajiye ki ta yi? Numfashi Wahida ta sauke. Ina azumi ni kam. Kankance mata idanu yayi. Ni na ce miki bana azumin ne? Kai ta girgiza mishi a hankali tana jin murmushin da yake shirin ƙwace mata. Ta yi kiwon rikicin shi. Allah ya baka haƙuri sadauki. Yanzu ai kaga za ta wanke abinta. Kuma menene dan na hada na wanki? Kallon da ya mata yasa ta yin murmushi. Yi haƙuri. Tsaki kawai Abdulkadir ya ja ya fice daga ɗakin. Su duka biyun haukata shi suke sanyi ya ga alama. Akwai halayen Nuriya da yawa da yake kula da su yanzu da baya ganin su da. Ɗakin ya koma ya same ta inda ya barta. Ban ɗakin ya wuce ran shi a ɓaci har lokacin. Tsayin da Nuriya ta ga ne ya sa ta bin shi. Nuna mata yadda za ta yi amfani da injin wankin yi. Ba ma komai ta gane ba saboda a masifa yake nuna mata komai. Falo ya koma ya kwanta kan dogon kujera yana huci shi kaɗai. Ga hanjin shi dai ta tare kulle waje ɗaya. Bacci yake sanyi, rana na ƙara yi kuma. Yana so ya ɗan shiga kasuwa don ba zai ba Nuriya kuɗin shi ba. Komawa ya yi ɗakin ya ɗauko wallet da makullin mota sai wayar shi ya fita daga gidan. Da kire dawo gida, har wani haske haske yake gani na girmawa ta cikin idanuwan shi saboda yunwa. Ga makoshin shi kamar sahara a bushe da kishi. A hanya ya tsaya ya azahar, kayan ma da kire fito da su daga mota. Daga dankali sai doya da cefane ya siyo, sai kuma kwai da kire ya samo shi ga kasuwa a shakare. Darajar watan azumi shi yasa duk wanda ya take mishi kafa in ya bashi haƙuri ko amsa baya samu. Amma da mutanen da zai mara Allah kaɗai ya san yawan su. Duk da haka sai da ya watsa ma wani mai nafef zagi. Bai ko juyo ba illa ƙara gudun nafef ɗin da ya ganin wandon sojoji a jikin Abdulkadir ɗin. Yana shiga ya wuce ɓangaren Nuriya ya ajiye kayayyakin a ɓangaren ta. Tukunne ya koma mota ya ɗauko apple ɗin da ya gani ya shiga ɗakin Wahida. A falo ya same ta zaune, ta kwantar da Ikram a kujera tana mata wasa. Sallama shi ta sa ta amsa gami da dago kanta. Fuskar shi ta kalla ta gajiya da take tattare da shi. Leda ya mika mata ta sa hannu tana faɗin, sannu da gajiya. Kai Abdulkadir ya jinjina mata yana kallanta. Jira yake ta ce mishi za ta haɗa mishi ruwan wanka ya watsa ruwa. Ko bata ce haka ba ta faɗa mishi wani abin. Ta nuna mishi damuwarta kamar yadda ta saba, amma ta ajiye leda apple ɗin ta mayar da hankalinta kan Ikram. Na gaji sosai kuma yau ana rana. Hancinta ta haɗa da na Ikram da ta wangale bakinta da babu haƙora. Suna saka zuciyar shi cika fam da ƙaunarsu. Hankalinta na kan Ikram ta ce, sannu akwai rana kam, ni da nake cikin gida ma ina jin zafi. Kallon ta yi muryar shi da wani irin sanyi ya ce, na san na yi laifi, na sani Wahi, ki hora ni ta kowane fanni zan ɗauka, amma wannan rashin kulawa ban da ita. Zuciyata ba za ta ɗauka ba wallahi. Yanda ya karasa magana ya sa ta yin shiru bata ce komai ba. Tana jin shi ya juya ya fice daga ɗakin. Numfashi ta sauke mai nauyi, sai ta ji wani irin kaɗaici ya danne ta. Kewa fajar take ji, da yana nan da ya dame ta da surutun shi. Addu'a take a ƙasar ta Allah ya sa Abdulkadir din ya je ya taho da shi, tunda ita ba za ta iya kira ta ce a dawo da shi ba. Tana nan zaune aka kira sallah, ta tashi ta ɗauki Ikram suka koma ɗaki. Abdulkadir yana shiga ɗakin Nuriya a kwance ya same ta kamar gawa, har sai da ta tsorata shi ganin ko motsin kirki ba ta yi.
Nuriya ta ɗauko kanta da kyar ta kalle shi, dariya ya ji ta tsubuce mishi. Duk azumin ne? Ya tambaya gami da zama a gefen gado, ta matsa mishi can. Duniyar take ji ta haɗe mata waje ɗaya, ga baƙar yunwa da take addabarta, ga wankin da ta yi akwai kayan da suke zuba duk ta haɗe su da masu haske. Hatta zanin gadonta ya yi kamfala kamfala. Zaman gidan take jin ya gundure ta, ga kuma faɗan Abdulkadir ɗin. Zama ta tana tunanin rayuwar da ta tsara ma kanta kafin shigowa gidan shi da wannan da take yi yanzu. Ga kuma Wahida ta ƙara sawa komai ya ƙwace mata. Mamaki take tana ƙarawa, babu kalar tunanin da bata yi ba. Ko wasu ƙawaye Wahida ta yi masu mugun hali da suka bata shawarar canza mata haka. Wallahi baka ji ciki na ba kamar an min sata. Murmushi Abdulkadir yayi, zuciyar shi ke ji ta yi nauyi a ƙirjin shi. Kan gado ya hau sosai ya kwanta, idanuwan shi rufe yana jin gajiya sosai. Bacci yayi har la'asar dan sai da Nuriya ta tashi shi tukunne alwala ya fita masallaci. Sanda ya dawo sun kawo ta, ya zama shi a falo yana kallon namun daji a tashar Discovery. Har wajen 5 kafin ya ga Nuriya ta fito daga ɗakin tana bin bango. Shi ma yunwa yake ji. Kicin ta shiga ta rasa abin da za ta fara yi. Bata ma san abin da za ta dafa ba tunda bata ga alamar Wahida za ta yi girki da su ba. Ita yau ma ba za ta je ɓangaren ta ba, alƙawari ta yi wa kanta. Zama ta yanki doya ta fere ta samu ta dora. Tunda ta ga kwai, gara ta soya musu doya da kwai kawai. Bude fridge ta ga babu lemu ko ɗaya sai ruwa. Falo ta zo ta samu Abdulkadir ɗin ta ce, "Masoyi, ba mu da abin shafa a ɗakin nan, ko Fanta ka siyo mana." Yana riƙe da remote, hankalin shi na kan TV, ya amsa da, "Ban da kuɗi," ya ci gaba da kallon shi. Abin da ya zame mishi dole yi shi zai yi. Tunda ta yi mishi ɓarnar kuɗi za ta gane kuskurenta. Tsaye dai tana kallon shi cike da mamakin faɗin bashi da kuɗi da yi, ranta a jagule take jin shi. Me za mu yi buɗe baki da shi to? Har lokacin bai kalli inda take bai amsa da, "Ni ma ban sani ba." Ya ci gaba da kallon shi. Kicin Nuriya ta koma ta cika kamar za ta fashe, dan ta kashe 40,000 shi yasa yake mata wannan wulakancin. Wayarta ta ɗauka ta duba account ɗinta ta ga babu abin arziki a ciki. Kuɗin hannunta kuma bai wuce 4,000 ba. Shi yasa take ƙara jin kamar bata da lafiya, dan ta tsanta ji babu kuɗin kirki a jikinta. In ba zai bata ba ta san zai ajiye, za kuma ta ɗiba idan ya ajiye. Dan tana buƙatar abubuwa na ciye-ciye. Doya ta sauke da tafasa ɗaya ta tace ta. Ko gishiri ta manta ana zuba balle ɗan sukari tunda sabuwar doya ce. Ko ba sabuwa ba ma taste ɗin na yin daɗi na daban idan ka ɗan saka sukari. Ruwa ta maka mata, ta ɗauki cefanen ta juye shi a cikin kayan wanke-wanke ta gyara shi. Jiri ma take ji saboda yunwa. Markaɗawa ta yi duka ta juye shi a tukunya. Tana da ɗanyar kaza a firiji ta ɗauko ta. Ba za ta iya wata wahala ba, ita ma ruwa ta saka mata ta wanke ta. Da kankara a jikinta har lokacin ta ɗauke ta ta zunduma a cikin kayan miyar. Tunda a yanke take kankara ce ta ji, za ta narke in ta ji wuta. Ta zuba ruwa kofi 2, duk sa su ta faso tare, sai ta yi miyar da yawa ta saka a firij, ɗiba kawai za ta dinga yi. Mai ta ɗauko ta bulbula a kai ba tare da magi ba, ta zuba ta rufe ta koma ɗaki ta kwanta. Mintuna 30 ta ba miyar, ta fito ta ga ruwan ya tsane. Jujjuyawa ta yi ta soke ta kashe gas ɗin. Doya ta yanka ganin yamma ta yi sosai. Ta kaɗa ƙwai ta zuba magi ta ɗora mai. ‘Yar albasa ta ɗauka ta yanka cikin ƙwan, ta tana cewa bata zuba a cikin miyar ba ma. Karamin tsaki ta ja, ta ƙara ɗauko wata albasa ta yayyanka a plate, ta buɗe miyar ta zuba a ciki ta mai ta rufe. Tukunna ta zuba doya a cikin ƙwan ta cakuɗa ta juye gabaki ɗaya a cikin mai, ta koma gefe ta tsaya. Aika mai fara tasowa yana zuba har ƙasa, gaban ta yi wata irin mummunar faɗuwa. Zuwa ta yi kashe gas ɗin mai ya zubo mata. Ta saki ihun da ya sa Abdulkadir shiga kicin ɗin da gudu. Hannu ya kai kashe gas ɗin ya kama na Nuriya zuwa wajen famfo ya sakan mata ruwa. Mahaukaciya ce ke, me yake yi haka? Hannu ta cire daga cikin ruwan tana yarfewa saboda azaba. Turo baki ta yi kawai dan tana yin magana fashewa za ta yi da kuka. Bata san me yasa komai yake jagule mata ba haka. Shi kanshi Abdulkadir ɗin ran shi ya ƙara ɓaci. Ƙananan faɗa haka ba halayyar shi ba ne ba, amma a kwanakin nan jin shi yake komai ma na faɗa ne. Ganin idan ya tsaya a kicin ɗin faɗa zai mata, ya sa shi fita kawai ya koma ya zauna inda ya tashi. Nuriya doyar ta samu waje ta rage man ma, ta sake kunna gas ɗin. Ta soya ta ci da kwan jiki duk ya naɗi mai. Ta kwashe ta saka wadda ta rage ɗin ita ma ta soya ta. Doyar na yin wajen ta, kwan ma na yin wajen shi. Zuwa lokacin 6 har da kwata. Dan Abdulkadir ya wuce ɗaki dan ya ɗaura alwala. Yana so ana kiran sallah ya fara saka wani abu a cikin shi tukunna ya fita masallaci ko zai samu nutsuwar yin sallah. Nuriya kettle ta ɗauka da nufin ɗora ruwan zafi su sha shayi. Shaf ta manta da man da ya zube a kicin ɗin, ga kuma ruwan da ta zubar dan ta cika kettle ɗin. Ta kuma taka shi tana dafa inda socket yake. Ta taka man ta yi wani irin zamewa. Sai da ta yi sama kettle ɗin ma ya sama tukunna su duka suka sauka kusan a tare. Kettle ɗin a gefe da ruwan ciki da ya mungule ga baki ɗayan shi. Ita kuma akan mazaunanta ta yi warwasu a ƙasa. Ta ɗauki wasu daƙiƙai tana sauke numfashin wahala kafin ta ja ƙafafuwanta ta miƙe. Jikinta take kakkaɓewa duk ta naɗe ruwan a doguwar rigar da ke jikinta. Kettle ɗin ta ɗauka ta tar wani ruwan, tana ƙoƙarin mayar da hawayen da suka cika mata idanuwa tab. Gabaki ɗaya duniyar ta hautsi ne mata a cikin ƙanƙanin lokaci. Kettle ɗin ta jona ta kunna, sannan ta sa abin goge-goge na tsaye ta fara aikin goge kicin ɗin. Tana jin ƙiris take jira ta fashe da kuka. Tana gama gogewa ta sake mayar da miyar wuta, ta bata mintuna 5 tukunna ta kashe. Ko ta yi ko bata yi ba ma a haka za a ci. Tana nan tsaye ruwan ya tafasa, kettle ɗin ta kashe kanta. Ta ɗauko flask tana juyawa ta ji kiran sallah. Ta ƙarasa ta rufe. Ruwa ta ɗauko a fridge sai ga Abdulkadir ya shigo kicin ɗin. Ya karɓe robar daga hannunta ya buɗe yi bismillah ya kafa bakin shi. Nuriya na bin shi da kallo har ya sauke roba haɗi da wani irin numfashi. Ruwan ya miƙa mata ta karɓa ita ma ta sha. Yana diran mata a ciki da wani yanayi mai sanyi. Ki bani wani abinci in fita masallaci. Abdulkadir ya faɗi, yunwa yake ji hakan shi na mishi ciwo. Kula doyar ta buɗe mishi, a tsaye saka hannu ya ɗauka ya saka a bakin shi duk da ta mishi zafi.
Yana jin ta kamar babu gishiri kuma kwan bai kama ba. Wahida har da tattasai take saka musu in za ta soya. Bai yi magana ba saboda yau ɗaya ga azumi, ba zai ɗora alhakin faɗansa akan shedan ba. Asalin halayensu ne za su bayyana. Ficewa daga kicin ɗin zuwa masallaci, jikin shi hakkir ma yake sanda aka idar ya taho gida. Bangaren Wahida ya wuce, yana jin kamshin da ya haɗe waje ɗaya bai san ko na menene ba, amma ya ƙara mishi yunwa. Kan da Duma ya same ta a ɗaki tana azkar ne da alama. Sannan da shan ruwa, ya faɗi na kallon yadda fuskarta ta yi wani sanyi. Murmushi ta yi mishi bayan ta idar da addu'arta. Sannunmu, ta amsa shi gami da miƙewa ta ninke da dumar da take kai. Kallon ta Abdulkadir yake ta yi, yana kallo ta fita daga ɗakin, ta dawo da apple a hannunta ta gutsura tana taunawa. Ikram ta ɗauka a gefen shi ta samu waje ta zauna. Yarinyar ta gyara ma zama ita ma a jikinta don ta bata ta sha. Ta ci gaba da cin apple ɗinta. Cikin shi da ya ji yayi wata irin murɗawa ya sa shi miƙewa. Dan da alama Wahida ba za ta bashi abinci ba, ta daina san shi yanzu. Kan kafe ta zauna yana jiran Nuriya ta fito daga ɗaki ta ɗauko musu kulan doya. Ko yaji ba ta da shi, ta ajiye ta samu waje ta zauna tare da faɗin. Masoyi, ko yaji ba mu da shi, in karɓo mana wajen Wahida? Tun kafin ta ƙarasa Abdulkadir yake girgiza mata kai. Ba da shi za a yi wannan ɗanyen aikin ba, ba za ta ja mishi jangon daga ɗan samun nutsuwar shi ba. Kai Nuriya ta rausa ta sake miƙewa. Kofuna ta samu guda biyu. A kicin ɗin ta haɗa musu ta fito da shi ta ajiye wa Abdulkadir nashi. Ɗauka ya yi kurɓa don ya kora doyar da ta mishi tsayuwar mashi a maƙoshi. Ya ɗan ɓata rai jin kamar akwai abin da ya kamata ya kasance cikin shayin da babu. Ya saba da Wahida na saka kayan ƙamshi a shayinta. Yanzu kamar ruwan zafi ne sai madara da Milo. Ko Lipton ɗin ma bai samu a ciki ba. Wace irin doya ce wannan, Nuriya? Babu kwai fa. Abdulkadir ya faɗi ya saka Nuriya haɗe doyar da kyar. Gashi ta yi mata wani irin salaf. Shi bai ga ƙoƙarin da ta yi ba. Ko da bata soyi kamar yadda ya kamata ba, sai ya duba ƙoƙarin da ta yi shiru. Na sa kwai ni dai, ta yi magana ta saka Abdulkadir ɗin kankance idanuwan shi akan ta. Ba na gani ni, ya zaki ce kin saka kwai? Kafafuwa ya rabu da doyar kenan. Yayi magana a faɗace saboda yadda ya ji zuciyar shi na tafasa. Ga yunwa yana ji ta fita hankali, amma rabon shi da abinci makamancin mai munin wannan tun wani aiki da ya je Makodi. Shi ma wajen abin duk da ka samu shi zaka auna wa jikinka, amma kowanne din zaka ji alamun gishiri a jikin shi. Ganin ta yi shiru ya sa shi jinjina kai kawai, ba zai ƙara da ɗan ƙarfin shi akan doya da kwai ba. Haka ya ɗauka yana turawa sai ya danna da shayin ya haɗiye. Iya inda ya ji cikin shi ya cika ya tsaya, ya ƙarasa kurɓe ruwan shayin ya miƙe, daidai lokacin da 'yan NEPA suka zaɓi su ɗauke wutar su. Dogon tsaki Abdulkadir ya ja, ya yi ne ya biya ya siyo mai ɗazun. Kwana biyu ne bai damu da ya kunna jan ɗin ba shi yasa. Dama in dai biya Wahida ba kunnawa zai dinga yi ba. Za ta ce ita babu abin da za ta yi da wutar, tana da caji, kuma tana da fitilar ta ma, sai dai in ana zafi ne don su kunna fankoki. Da fitilar wayar shi ya yi amfani zuwa ɗaki ya ɗauko Nuriya ta wayar. Ya kunna mata fitila ya ajiye akan kujera, ya kama hanya ya fice daga gidan ba tare da ya ce mata komai ba. Tana jin shi har ya fita, bata dai ɗago ba ne ba. Wani irin kunci na ban mamaki ya cika zuciyarta fam. Ba za ta tuna ranar ƙarshe da wani abu ya zo wuyanta ya tsaya haka ba. Hanyoyin wanda take ji ta nema ta rasa, kwashe kwanonin ta yi ta mai kicin. A can ta tsaya da kyar ta shanye ruwan shayin, tana ji kamar za ta kama da wuta saboda ɓacin rai. Shinkafar da ta ɗora ta duba ta ga ruwan ya tsane, ta kashe gas ɗin ta bata a cikin tukunyar ta wuce ɗakin bacci. Alwala ta sake yi jin har ana kiran isha'i. A daddafa ta yi sallah, tana idarwa ta janyo wayarta ta buɗe WhatsApp, ta lalubo chat ɗinsu da Asma. Ita kaɗai ce ƙawarta da za ta ce suna magana komai a yanzu, kuma bazawara ce, a FCE suka haɗu. Ita Nuriya ce ma ta manne mata saboda ganin yadda tafi kowa wayewa da kuɗi a ajin har suka zama ƙawaye. Dan Nuriya na bala'in so a ce tana tare da manyan mutane. Asma, mutumin nan bashi da kirki wallahi. Kin san da yadda azumi ke bani wahala ko da na yi sauri, ballantana yau da muka makara. Da kyar na soya doya, kin ji masifar da ya sauke min? Kafin ka ce mai Asma har ta karanta saƙon. Ya ɗauko miki yar aiki ke ma. Kina auren mutum kamar wannan zaki zauna kina shiga kicin? Ke banza ina ce, narkewa zaki sai ya ɗauko miki yar aiki. Numfashi Nuriya ta sauke, duk inda za ta misalta ma Asma halin Abdulkadir din ba za ta fahimta ba. Kika san magana nawa ne mishi? Taurin kanshi ya fi ƙarfi na, ya ce ba zai ɗauko ba fa, kuma na san ba zai ɗauko ɗin ba. Kawo wannan mamaki Asma ta turo mata tana ɗorawa da rubutu, lalle ma, sai ki zauna kina kwasar bakin ciki ai. Shi yasa kin gani auren nan ya gama fita kaina wallahi. Tunda na tungule aure na biyu na ji ko zan yi wani ba nan kusa ba. Ba zan zauna wani katon banza na bata min rai ba. Ga mutane nan kace-kace suna lallaba ni. Sha'ani na kawai nake yi, kuɗi na shigo min ta ko ina. Shiru Nuriya ta tana tauna maganar da gaskiya Asma. Kafin igiyar aure ta daure ta da Abdulkadir free take jinta. Babu nauyi ko tunanin kowa. Inda take so nan take zuwa. Amma yanzu tana iya tambaya Abdulkadir za ta je wani waje ko baya gari ya ce ba za ta je ba. Iya wannan ta kasa sabawa da shi. Dan auren Anas mayafi take ɗauka in yana nan ta ce mishi ta fita. Idan baya nan ta yi gaba abinta. Balle kuma yanzu ga maganar girkin nan da sauran ayyuka. Ta shiga wani irin matsatsi cikin kwanaki kaɗan da bata taɓa hangowa ba. Ko kafin kwanakin nan za su yi waya da Abdulkadir, za su yi chatin ko yaya ne. Zai so su yi hira tana kwance a jikin shi, amma tana jin wani abu can ƙasar ranta da ta rasa menene. Sai yanzu take jin farin ciki ne cikakke ba ta da shi. Ba za ta ce ma ga asalin yanda yake ba. Dan in ta taɓa shiga shi a baya ma ta manta. Yanzu ne kuncin ta ya karu, rayuwa a cunkushe take jin ta. Data ta kashe ba tare ta amsa Asma ba. Ta ja jiki ta haye gado ta kwanta. Gara ko bacci ta samu ta yi, wataƙila zuciyarta za ta yi mata sanyi-sanyi. Tana nan kwance ta ji shigowa Abdulkadir din ya wuce ban ɗaki kanshi tsaye. Ruwa ya watso ya fito ya saka gajeren wando don bai ga tawul ɗin shi ba. Nuriya, ina tawul ɗina? Ya buƙata. Kai ta ɗan ɗago, ba ta ganin shi sosai saboda ta kashe fitilar wayarta. Tashi kuma ya ajiye a ban ɗaki ta ɗan hasko ɗakin kaɗan. Sai da ta ji zuciyarta ta doka, Dan tunda ta kwaso kayan daga wajen shanya, kulle su a cikin zanin gado ta ajiye can gefe. Magana nake da ke fa, Abdulkadir ya faɗi a kule. Saukowa ta da kan gadon ta kunna fitilar wayarta, ta taka zuwa inda ta ajiye kullin kayan ta kama su ta kwance. Ki miƙo min gajeren wando da singileti. Ɗaukowa ta duk sun zama kamfala, musamman gajeren wandon da yake ruwan madara. Mayar da shi ta ɗauko na kakin sojoji, shi ma duk yayi roɗi-roɗi. Ta dunkule su waje ɗaya ta ƙarasa ta miƙa mishi. Kamar hakan ƴan NEPA suke jira da bugun agogon alamun cikar ƙarfe 9 na dare suka kawo wuta. Haske ya gaure ɗakin, ya yi daidai da soke idanu Abdulkadir akan kayan, ya kuwa ware sai yana buɗe kayan sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗi na jujjuya wandon shi. Ban san akwai kaya masu zuba ba na haɗa duka. Kai Abdulkadir yake girgizawa. Aikin ki kenan kullum baki san abu ba, ko yaushe uzurin ki baki sani ba. Hankalinki bai baki ba a haɗe ga baki ɗayan kaya wajen wanki ba. Idan kin haɗa wandon da sauran kaya, me yasa zaki haɗa farare da masu kala? Ki mahaukaciya ce? Kuskure ne kowa na yi, Nuriya ta faɗi cike da gajiya. Kar ki fara min rashin kunya, wallahi kar ki fara cewa zaki faɗa min magana Nuriya. Baki san ni ba ko? Baki san halina ba har yanzu, shi yasa nake magana kike ƙoƙarin mayan mun. Shiru ta idanuwanta na cika da hawaye. Ta ɗauka yayi shiru, ai kamar lokacin ya fara faɗa. Sai da ya mai isa shi tukunna ya koma ban ɗakin. Ranta in yi dubu a ɓace yake, kwanciya ta tana tsiyaye hawaye masu zafin gaske. Ko kaɗan ba wannan rayuwar ta hango ba, bata saba ana mata faɗa ba. Duk bala'in Anas ba koyaushe yake kula ta ba sai ta kai shi ƙarshe. Shi ma in ya ga ta yi mishi sai ya shiru ya ƙyale ta ko ya fice daga gidan. Amma yadda Abdulkadir ya nuna yana gab da kwaɗa mata mari shi yasa ta yi shiru. Ba sai ko ya gaya mata ba, ba zai ɗauki kaso ɗaya cikin abin da Anas ya ɗauka ba. Fitowa ya har lokacin ran shi a ɓace yake, shi yasa ya ƙara yin wanka. Ya zagaya kan gare ya hau ya kwanta. Bayan Nuriya ta juya mishi, tsinta kan shi da bai damu da hakan ba, Wahida ce dai bata isa ta juya mishi baya ba ko me yi mata. Ko gajiya ta yi da kwanciyar za ta juya hannu sai dai su yi musayar waje. Ko a jikin shi take kuwa sai dai in bacci yayi. Da ya tashi ya ganta sai ya kama ta ya juya ta. Ki kashe mana fitila, ya faɗi gami da juya kwanciyar shi. Yana jin da ta sauka daga gadon ta kaso fitilar ta dawo. Alam ya saka a shi aje ta a gefe. Addu'ar bacci ya tufa a jikin shi ya limshe idanuwan shi duk da alamun yunwa da yake ji. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 34. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.